Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Junaidu Abubakar Junaidu a cikin shirinmu na Tambihi, wanda yake zuwa muku tare daga tashar mu ta Salama TV. A yau insha Allah muna tare da Malam Musa, wanda zai mana tsokaci akan falalar goma ƙarshe ta wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan. Insha Allah za mu miƙa abu magana mu daga bakin malam domin mu yi mana faɗakarwa na falala da ke ɗauke a cikin wannan goman ƙarshe na watan azumi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu shi wannan lokaci. So da yake dan tsokaci ne dan kaɗan za mu dangane da shi wannan al'amari ɗin mai girman gaske, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu a gare shi. Wato shi ne a kwanuka 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanda yake ko ba komai shi abin da ake ce ma ashirul awakhir Ramadan, to wasu kwanuka ne wanda suke za su iya kaiwa 10 ko kuma su takaita su zama 9, wanda yake duk cikansu waɗannan kwanuka don su ne wanda ake kira da wannan suna. Da yake shi watan Ramadan, kamar yadda muka sani, wata ne mai falala, mai daraja, kamar yadda malamai na san sun ta bayanan duka a kan shi. Kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da huduban shi doguwa wanda ya yi bayani dangane da shi Ramadan ɗin. To in muka kalla a cikin yanke-yanken ita huɗuba ɗin, to za mu iya ganin falalolin da suke tattare da shi goman ƙarshe, wanda yake in muka ce za mu nemi falalolinsu ne daban-daban, to abubuwa ne da masu yawan gaske, wanda ke da za mu kalla za mu ga cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin huɗuba ya nuna mana cewa a shi wannan wata na Ramadan, a cikin kowane wuni akwai sa'a lokacin da ake iftar kenan, lokacin buɗe baki, to akan ‘yantar da bayi dubu-dubu, wanda ke wannan za mu iya cewa in muka bi lissafin mu na Hausawa mu ce miliyan ke ko? Aha, to shikenan. To sai ya zama da cewa kuma a kowace juma'a, a kowane sa'a ɗaya akan ‘yantar da adadin waɗannan mutane. To sai ya zama da cewa to a wannan 10 ɗin na ƙarshe, to in aka zo ranar ƙarshe wanda ke shine 29 ko kuma 30, an ce Allah subhanahu wa ta'ala yakan ‘yantar da ninkin waɗannan mutane ɗin da duk aka ‘yantar a cikin wata. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam zaka gani a wani hadisi din yana cewa tsinanne ne, tsinanne duk wanda ya zama na cewa watan Ramadan ya fita, ya zo har ya fita cewa bai yi wani aiki wanda Allah zai gafarta mishi. Kenan da za mu ga waɗannan falaloli ɗin, sannan babban falala ita ce ayan Qur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar dangane da wasu darare masu albarka, wanda yake yanzu su ne wanda muke fuskanta. Shi yasa za ka samu cewa malamai sun yi dogayen bayanannuka dangane da shi waɗannan layalin ƙadri ɗin, wanda yake ko ba komai aya ce ta Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a muhallai daban-daban dangane da su waɗannan darare ɗin da falalolinsu, wanda ke da za ka ɗauka malamai sun ta bayanunuka akan waɗannan darare. Wasu sun ɗauka cewa 21, 20 darare na mara, wasu suka ɗauka ma tun daga 19 ga watan Ramadan ɗin. To sannan kuma bayan nan akwai al'amari mai girman gaske wanda yake shine abin da ya shafi yin itikafi a cikin wata ɗin, a cikin ashirul awakhir ɗin na shi wata ɗin, wanda yake ko ba komai shi ma wani abu ne mai girman gaske wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karanta da lokacin da ake shiga da yanayin yadda yake kasancewa da abubuwan da suka kamata mutum ya yi. So wanda yake waɗannan duka kowanne da za mu ɗauka mu ce muna so mu yi magana mustaƙilli a kan shi, to za ka ga cewa wani abu ne mai girman gaske. Kowane falala daga cikin waɗannan Da za mu ɗau magana akan shi Lailatul Qadr ɗin, Allah subhanahu wataala ne da kanshi ya ce khairun min alfi shahr, wanda yake da za ka yi raka'a ɗaya a cikin wannan dare ɗin, raka'a biyu, wanda yake shine daidai adadin nafila kenan musanna, to sai ya zama da cewa to lallai ba za ka samu lada irin wannan ba wanda kai a cikin wannan dare ɗin kwara ɗaya, ko ba lura ba, har sai ka yi irin wannan sallah ɗin na waɗannan watanni, darare ɗin na watanni, alfi shahar ɗin, dubun watanni ɗin. Kaga kenan ashe waɗannan falaloli ɗin wanda Allah subhanahu wataala ya zuba a wannan goman ƙarshe ɗin, to wasu falaloli ne wanda suke ba za su iya ƙididduguwa ba, kuma ɗan adam ya yi kaɗan ya iya tahassus ɗinsu. Saboda haka sai dai kawai a ƙarfafi al'umma akan cewa lallai kowa ya dage ya yi bakin abin da zai iya, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yakan tada iyali shi wannan lokaci ɗin, ya zama cewa a yi tahajjud, a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi ma'anar itikafin ma gabaki ɗaya muka kalla, wani abu ne wanda ake cewa komawan zuciya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ɗan faruwa da shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Wanda yake wannan dai ko ba komai, ina ganin in muka kalli waɗannan abubuwa ɗin da ɗan waɗannan kalamai ɗin ko waɗannan abubuwa ɗin, ina ganin ya ishe mu mu iya idrakin cewa to falalolin da suke a tattare da wannan kwanuka ɗin guda 10 wasu abu ne wanda yake sun fi wannan duniya ɗin da duk abin da ke cikinta. Saboda duk lokacin da aka ce ma an yanta mutum, wani mutum ne wanda yake ya cancanci Allah subhanahu wataala ya ukubantar da shi, ma'ana ya shiga wuta, ko ba lura ba. To sai Allah subhanahu wataala yanzu albarkacin wannan abin sai ya ce to ya yantar da shi. Mun san abin da ake ce ma bawa. Bawa shine wanda yake baya da yanci, shine wanda yake komi nashi ya ɗamfara akan wani. To yanzu sai ya zama da cewa in aka ce an yantar da shi, yanzu ya fita ne daga haƙƙin wancan. To haka nan yanzu in Allah subhanahu wataala ya yantar da kai, to ba ka ba shiga wannan wuta ɗin. To kaga kenan ashe al'umman musulmi ya kamata mu nemi tuba ne, mu ta tuba ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin ya mana gafara, domin ya zama na cewa mun samu abin da muke nema a inda Allah subhanahu wataala, insha Allah.